Wannan shiri shi ma ya samu lada, da kuma duk wanda ya je aiki da shi mu samu ladan aikin da ya yi da waɗannan falala guda 50 da na tato daga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga su kamar haka. Hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Qul huwallahu ahad sau 10 a jere, Allah subhanahu wa ta'ala zai gina masa katafaren gida a gidan aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya to in haka ne za mu yawaita faɗar hakan da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah shine mai yawaitawa, Allah shine mai tsaftacewa. Wannan yana cikin Alsilsila Sahiha ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da sanadi ingantacce. Da haka wannan hadisi kenan yayi magana akan falalar mutum ya zauna ya karanta qul huwallahu kafa 10, Allah zai gina masa katafaren gida aljanna. Hadisi na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa da haske har zuwa wata juma'ar mai zuwa, yana cikin haske, yana cikin farin ciki, yana cikin jin daɗi. Wannan yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar karanta Suratul Kahfi duk ranar Juma'a. Da haka mu tashi mu karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, za mu samu haske da alheri da annuri da farin ciki har zuwa wata juma'a mai zuwa. Hadisi na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, Allah zai tsare shi daga fitinar Dujal. Yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Da haka wannan hadisi falala uku ya kawo. Falala ta farko, falala haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Falala ta biyu, zai zame wa mutum tsari da kariya daga Dujal da fitintuninsa. To in ko za a tsare ka daga fitinar Dujal, ragowar fitintunin da ba su kai na Dujal ba, to su suka fi cancanta a tsare ka daga gare su. Sannan kuma gashi falalan karanta Alkur'ani din, ga kowane harafi akwai lada 10. Hadisi na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. Shi ma yana cikin Sahihul Jami'us Sagir. Wannan hadisi yana magana akan falala karanta Ayatul Kursiyu bayan sallolinmu guda biyar na farilla. Na biyar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo za ka kwanta a kan shimfiɗarka da daddare, ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna.